Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarin mai suna Soyayyar Gaskiya kashin 33. Bismillahir Rahmanir Rahim. Momi Khadija tana kishingiɗe a falonta sai ga shigowar Hajiya Murja cikin ƙasaita. Tana ƙarasowa ciki sai ta kafar Momi da gangan. Momi Khadija ta janye kafarta da sauri cikin jin zafin taka mata kafa da Murja ta yi. Wurin janye kafar ne saura kaɗan Hajiya Murja ta faɗi ƙasa, Allah ne kaɗai ya tsare ta. Ganin bata faɗi ba yasa ta ce, "Khadija, wannan wani irin jahilci ne jakanci. Ba kya gani ne da zaki tashi ki kayar da ni? Ke, ni fa abin da ake min ya fara isa ta, saboda haka bari Alhaji ya dawo yau za a yi ta ƙare a gidan nan, saboda rashin mutuncin ki ya fara wuce gona da iri fa." Momi Khadija ta ɗauko da idan ta kalle ta cikin rashin son tashin hankali ta ce, "Haba Murja, ki yi haƙuri, ba da son raina tashi kayan da ke ƙasa ba. Taka min ƙafa kika yi, sannan ki san cewa ba zan iya yin wani abu da zai cutar da ke ba." Murja ta ƙara tunzura da maganar Hajiya Khadija ta ce, "Maganar banza, cutarwa na nawa kuma? Ba wani ba da son ranki ba, kina ganin zuwa na kika aje kafarki domin in nazo giftawa in faɗi ƙasa. Ni ba na son fitina, Allah Ubangiji ya baki haƙuri," in ji Hajiya Khadija. Haƙurinki na munafurci, baƙar munafuka, ba na son haƙurinki Khadija. Rainin da yake tsakaninmu da ke, a yau sai na fitar da shi. Ke da wa za ki fitar da rainin, in ji Hajiya Khadija. Akwai wata baƙar makira ce a cikin falon nan da ta wuce ki? Sai kin san kin taka min kafa, wallahi domin ba zan taɓa ƙyale ki ba. Momi Khadija da ta ji surutun Hajiya Murja ya fara isanta, dole ta miƙe tsaye ta ce, "Ni na wuce ɗakina domin na fahimci faɗa kike ji da ni yau." Gama maganar da ke da wuya ta wuce zuwa ɗakinta. Hajiya Murja ta hasala sosai ta ce, "Da kin tsaya da sai nuna miki na fi rashin kunya wallahi. Na ji faɗa nake ji da shi yau, duk shegin taɓa ni sai na tarwatsa mata farin cikinta, ni da ke ne a cikin gidan nan. Duk abin da kike yi Alhaji yake ɗaure miki gindi, kina iya shegin da kika ga dama." Hajiya Murja ta kama yin zage-zage da tsinewa Hajiya Khadija da yaranta. Ita ba komai ne yake ci mata rai ba da tafasa mata zuciya, illa ganin auren Rahina ta yana nan daren dam, gashi Faruk ya sako mata diyarta. Abdulmajid Ya Abdulmajid ne ya faka motarsa a parking lot. Yana fakawa ya fito daga cikin mota. Komawa ya gefen mota din ya buɗe wa Affan ƙofar mota ya fito da sauri, ya nufi cikin gida yana murmushi. Ya Abdulmajid ya biyo bayansa. Affan yana shiga cikin ɗakin ya fara kwalawa Rahinat kira. "Ummi, Ummi." Rahinat tana bacci ta ji kamar ana kiranta a mafarki, ta yi firgi ta tashi zaune. Mummun saka idonta ta yi ta ce, "Affan, ka dawo?" "Na dawo Ummi," in ji Affan yana shagwaɓe fiska. Rahinat ta miƙe ta sauko a saman gadon ta ce, "Bari mu je sai in yi maka wanka, daga nan sai ka ci abinci ko?" "To Ummi, ki yi sauri." Rahina ta ja hannunsa ta cire masa tufafi ta kai shi toilet ta yi masa wanka. Suna fitowa ta shafa mishi lotion tare da sanya masa tufafi. Tana shirya sa ta ja hannunsa suka je falo direct. Direct wurin dining suka je. Kujera ta ja masa ya zauna, ita ma ta ja na gefensa ta zauna. Kulolin ta jayo ta zuba abincinsa a cikin plate ɗaya, tana gama sanyawa ta fara cin abincinta. Tana ci tana sanyawa Affan abinci a baki, yana ci yana sagarta. Idan Rahinat ta ci sai ta sanya wa Affan a baki. Haka suka ci abincin cikin farin ciki da annashuwa har suka kammala cin abincin. Ragowa abincin da ya rage ta sanya a kula ta bawa Affan ya kai wa babu mai gadi a ɗakinsa. Rahinat ta dawo falo ta zauna tana kallon American film. Sai ga shigowar Affan ya dawo daga wurin mai gadi. Yana zuwa ya dubi Rahina ya ce, "Ummi, ni zan je ɗaki, bacci nake ji sosai. Ba za ka tsaya ka yi kallo ba?" Affan ya girgiza kai ya ce mata, "A'a, sai an jima zan yi kallo." Rahina ta ce masa, "A'a, to ba ku da homework ne? Ba ba ku ba ne?" "Ba a bamu ba Ummi," cewar Affan. "Oya, je ka yi baccinka," in ji Rahinat. Ta ci gaba da yin kallonta, Affan ya wuce wasa zuwa ɗakin Hinat, ya hau saman gado, ya kwanta ya fara baccinsa mai nauyi. Rahinat tana zaune, sai ga ya Majid ya shigo, jikinsa sanye da farar jallabiya. Samun wuri yayi ya zauna a saman kushin da ke nesa kaɗan da Rahinat. Yana zama, ya janyo jarida yana karantawa. Rahinat sai kalansa take ta wutsiyan idanta, cike da matuƙar shauƙin son mijin nata. Wani irin sanyi ne ke kwaranya a cikin jinin jikinta. Ya Majid kansa a ƙasa bai san abin da yake faruwa ba. Can naga ya fara hamma, alamar da yunwa yake ji. Cikin yanayin gajiya ya ce, "Rahinat, ina abinci na?" Rahinat ta waigo cikin matuƙar mamakin furucin ya Majid, cikin sanyin murya ta ce, "Na ba wa mai gadi gaba ɗaya abincin har da naka, saboda na ga baka cin abinci na kwata-kwata." Ya Majid ya dube ta cikin ido ya ce mata, "Wannan maganan ba hujja ba ce na cewa kin ba wa mai gadi." Rahina ta yi ƙuri da idanu ta ce, "To ya kake so in yi daɗin Affan idan na dafa abinci na ajiye maka baka ci, sai dai in ba wa mai gadi. Ko kuma idan ya lalace in zubar. Duk abin da na yi maka a rayuwa ban cancanci wannan horon daga gare ka ba. Na san na yi maka laifi a rayuwa, but ya dace a ce ka yafe min mijina, saboda na gane kuskure na." Abdulmajid ya ɗaga mata hannu ya ce, Ba wannan magana nake so ji daga gare ki ba, Rahinat, cewa zaki kin daina ajiye min abinci. To idan sabon salon rashin mutunci ke kullo da shi, ki ci gaba, kada ki fasa. Na ce ki ci gaba, kada ki fasa. Dama ba wani tuba da kika yi, tuban muzuru ne. Sannan ko bana cin abinci, ya zama dole ki dinga ajiye min. Gama maganarsa ke da wuya ya wuce zuwa kicin ya haɗo kofi, room ɗinsa ya wuce ya kwanta. Bayan ya gama shan kofi ɗin nasa. Ganganinsa sun ɓata wa Rahinat rai matuƙa. Yana komawa room ɗinsa, ita ma ta miƙe tsaye ta shige cikin ɗakinta cikin ƙunan zuciya. Hawaye masu zafi ne suka gangaro daga idanunta babu jimawa. Jingina ta yi a saman gadonta ta sanya filo ta ce, "Ya Allah, gani gare ka ina kuka mai cike da baƙin cikin rayuwa. Allah Ubangiji, ka sassauta min lamurana su zama cikin sauƙi sosai. Wannan jarrabawa da ka kaddara da ita, ka bani ikon cinye ta. MB, ka cuce ni, ka yaudare ni, ka sanya mijina ya tsane ni tsananin mafi muni a rayuwa. Allah shi zai mun sakayya na cutar da ni da kai da kuma cutar da zuciyata. Ban yafe maka ba, ban yafe maka ba." Tana ƙarasa magananta ta sake fashewa da wani irin kuka mai cin zuciya. Hajiya Zaliha tana sharan falonta yayin da Farida take mata mopping ɗin fulo. Hajiya Zaliha ta ce, "Farida, kin san da cewa aurenki da Mahmud sauran sati 2 a ɗaura? Ban ga kin fara shirye-shiryen aurenki ba. Ko me kike nufi ne kan? Ko kuma kin manta ne?" Farida ta ɓata fuska ta zumbura baki kamar za ta fasa ihu ta ce, "Wai da gaske ne aurena da Mahmud, mama? A gaskiya ba na son shi. Abdulmajid nake so a zuciyata, shi nake so in aura. Mama, kin san Allah, wallahi da in aure a Mahmud ko gwara in shiga duniya yawon karuwanci." Kul, kada in sake jin wannan mummunan magana ta fito daga bakinki. Ai wannan rashin hankali da sakarci irin naki. Farida, ta yaya mutum zai yi wa kansa mummunan fata a rayuwa? Farida ta yadda mofar a ƙasa tana buga kafanta kamar za ta fasa ihu saboda baƙin ciki ta ce, "Haba, ya za a yi baba ya ce dole sai na auri wanda bana so? Shi haka iyayensa suka yi masa ne lokacin da ya ce zai aure ki?" Hajiya Zaliha ta waigo da sauri ta wurga Farida wata uwar harara cikin takaicin maganarta, ta nuna ta da yatsa ta ce, "Kin ci gidanku, Farida. Wato saboda babanki ya zaɓa miki mijin aure shine zaki ce ba za a yi miki auren dole ba? To tunda na fahimci baki da kunya, daga yanzu na cire hannuna a kanki, kuma aure babu fashi sai an yi shi." Farida ta riƙe ƙugu ta ce, "Idan ina so ba, amma wallahi idan bana so babu wanda ya isa ya sanya ni zaman auren dole da wanda bana so. Kuma kuɗin da kika ci na Abdulmajid ki fito da su a biya su kuɗin sa mana." Hajiya Zaliha ta harzuka ta ce, "Ni ke son tozartawa, Farida?" "Ba wani maganar tozartawa sai gaskiya ehe." In ji Farida cikin matuƙar masifa. Takun tafiyar mahaifinta kawai suka ji a bayansu, suna waigawa suka ga aiko shi ɗin ne. Kowace daga cikinsu ta ja jinin jikinta. Malam ya zaburo da ƙarfi da bulala a hannunsa zai doki Farida. Farida ta yi sauri ta ɓoye a bayan mahaifiyarta, jikinta sai rawa yake saboda tsoro da fargaba. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ni zaki mai da tsohon banza? Ni ke neman ki tona wa asiri? Duk abin da kika faɗa ina jinki, sakaryar yarinya mai taurin kai. Zaliha, jaye ki bani wuri in jibgi diyar banza." Hajiya Zaliha ta sha gabansa tare da riƙe bulalan ta ce, "Dan Allah malam, kai haƙuri, ba girman ka ba ne ba. Sannan Farida dai ai diyarka ce, duk hukuncin da ya kamata kai akan ta za ka yi. Kuma duk hukuncin da ka ɗauka akan ta ya yanku. Da dai kin bari na faffasa mata jiki ko za ta yi hankali a nan gaba, ta san irin magana za ta dinga faɗa. Yi haƙuri mai gida, ai wannan ƙuruciya ke damunta, amma aurenta da Mahmud ai babu fashi. Na haƙura tun da kin matsa," in ji malam. Hajiya Zaliha ta amshi bulalan da ke hannunsa. Farida tana ganin ta amshi bulalan, ta yi sauri ta sheƙe da gudu ta shige cikin ɗakinta ta sanya sakata. Yayin da mahaifiyanta ta ci gaba da ba malam haƙuri, tana tausasa masa zuciya. Rahinat tana cikin ɗakinta tana bincike binciken wani abubuwa a cikin jakanta. Ta duba cikin wannan, idan bata gani ba ta ajiye sake ɗauko wannan. Haka ta kama yi har ta ɗauko black handbag ɗinta. Tana buɗewa idan ta yi sauka kan boxes guda biyu da takardar sakin da Abdulmajid ya bata wanda ta kasa karantawa. Dum ta ci gabanta ya faɗi, ta sanya hannu cikin dauriya da dagewa ta ɗauko takardar ta fara karantawa cikin tsoro da fargaba. Amma tana fara karantawa ta tsinci kanta cikin tsananin farin ciki da tsantsan tausayin ya Majid, wanda ya mutu akan tsantsan soyayyarta. Hawaye masu raɗaɗi ne suka gangaro daga cikin idanunta saboda damar abin da ta yi wa mijinta, uban ɗanta Affan. Zafafan kalaman soyayya da ya amfani da su sun yi matuƙar tsaya mata a rai, musamman wurin da ya rubuta: "So ne dalilin rayuwa ga dukkan masoya. Son ki ya bar min gyambo a cikin zuciyata da ba zai taɓa goguwa ba ko ya ciru ba a lokaci guda. Ina son ki sosai, soyayyanki a gare ni ba zai taɓa misaltuwa ba, baki ba zai iya furta adadin ƙaunar da nake miki ba da kuma wanda yake yawo a cikin jinin jikina ba. Ke ce rayuwata, ke ce muradina, ba zan iya sakin ki ba, my heart. Saboda son ki nake, ina son ki." Kalaman nan su ne suka ƙara raunana zuciyar Rahina sosai. Ta dinga zub da ƙwallon tausayin mijinta, ta san irin abubuwan da ta yi masa ba kowanne namiji ne zai iya haƙuri da ita ba har ya ƙi sakinta ba. Alal hakika ta ƙara tabbatarwa a yau, Abdulmajid Abubakar Aliyu mai canji Hamshakin ɗan kasuwa mai ji da kuɗi da ƙuruciya, soyayyar gaskiya yake mata wanda ya fi gaban kwatance ko misali. Wani irin abu ne ya tsigar mata cikin jinin jikinta da jijiyoyinta. Farin cikin da take ciki ba za ta iya misalta shi ba. Cikin yanayin damuwa da kuka ta ce, "Ina son ka mijina, wallahi a yanzu ina sifar ƙaunarka a rayuwata. Soyayyanka ce take azabtar da ruhina da zuciyata a yanzu. Ka yafe min yayana, na gane kuskure na, na fahimci kai ne masoyin gaskiya a gare ni. Kai ne duniyata, ya zan yi ka fahimci babu wani abun da nake so fiye da kai a rayuwata. Na yi nadama, nadamar da ba zan taɓa daina kukanta ba har abada. MB, ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Allah ya isa, Allah sai ya yi min sakayya tsakanina da kai." Tana kai ƙarshen maganar ta sake fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Kwantawa ta yi a saman gadonta tana huci da shesheka kamar za ta shiɗe, saboda tsantsan baƙin ciki da dama a rayuwanta. Nan da nan zazzaɓi mai zafi ya rufe ta da bala'in sanyi sosai. Cikin matuƙar tausayin kanta ta janyo blanket ta lulluɓe jikinta ta dunkule wuri ɗaya kamar mage. Jikinta ya yi matuƙar zafi kamar garwashi. Makarkatan sanyi kawai take a cikin blanket ɗin. Ya Abdulmajid kuwa yana cikin ɗakinsa yana aiki a laptop ɗinsa, bai san abin da yake faruwa ba. Ya yi aiki ya gaji, can ya ji gabansa yana yawan faɗuwa. Kuma ya ji yanayinsa ya canja baki ɗaya. Kun san an ce so gaman jini ne, haka ya ji zuciyarsa ta bashi cewa akwai matsalar da ke faruwa a cikin gidan. Cikin sanyin jiki ya miƙe zumbur kamar an tsikare shi, ya tashi tsaye nufi hanyar falo. Yana shiga ya iske Affan zaune yana game, sai ƙirƙira dariya yake abinsa. Abdulmajid ya kira sunansa ya ce, "Affan." Affan ya je da sauri yana ganin mahaifinsa ya taso da gudu ya rungume sa ya ce, "Na'am Dad." Abdulmajid ya sa hannu yana shafar bayansa ya ce, "Ka ci abinci yau? Ina umminka take?" Affan ya yi karan tausayi ya ce, "Na ci Daddy. Ummiya tana cikin ɗaki, tun ɗazu nake jiran ta fito ta yi min wanka amma bata fito ba." Abdulmajid ya ce, "Okay, bari in kira ta ta zo ta yi maka wankan kaji." Affan ya janye jikinsa daga cikin mahaifinsa ya ce, "To Daddy." Komawa ya yi ya ci gaba da yin game ɗinsa yayin da ya Majid ya nufi ɗakin Rahinat. Yana tura ƙofan ɗakin ya hango mutum kwance a saman gado dunkule wuri ɗaya cikin blanket. Da sassarfa ya isa wurin gadon ya sa hannunsa ya yaye blanket ɗin. Ya yaye blanket ɗin cikin fargaba, Rahinat ya gani duk ta yi zufa, jikinta ya game da zafi. Hankalin ya Majid ya tashi sosai, cikin shakku ya ce, "Rahinat, lafiya ki kalau kuwa? Me yake damun ki?" Rahinat ta ɗago da jajayen idanunta da suka rikida saboda zazzaɓi, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ba ni da lafiya Daddyn Affan." "Subhanallah, Allah ya baki lafiya." Abdulmajid ya hau saman gadon tare da sanya hannunsa ya taɓa jikin Rahinat. Cikin tausayawa da tsantsar ƙaunarta ya janye hannunsa da sauri saboda jikin nata ya yi zafi sosai saboda zazzaɓi. Hannunsa ya saka a cikin aljihunsa, ya ciro wayarsa tare da danna lambar Dr. Abdulrashid abokinsa. Ba da jimawa ba, Dr. Rashid ya receiving call ɗin suka gaisa. Bayan sun gama gaisawa, ya maje ya sanar masa ya zo gida, iyalinsa ba ta da lafiya. Dakta ya nuna masa babu matsala, yana nan tafi. Cikin damuwa ya janyo Rahinat ya rungume ta cikin jikinsa, wani irin shauƙin santa da ƙaunarta ne suke fuskansa. Hinat jinta a jikinsa yasa ta ƙara langwabewa saboda rabonta da kasance da shi a haka har ta manta. Shafa fuskanta ya cikin so da ƙauna ya ce, "Kin ci abinci kuwa? Saboda kin ga yanzu na kira Rashid ya zo duba ki. Idan baki ci ba, ki gaya min sai in dafa miki wani abu." Rahinat ta ƙara kankame sa, ƙwallon shagwaba sai fito mata yake yi, da ƙyar ta ce, "Ni ba na iya cin komai fa." "Ayya, sorry dear. Ki daure, ko tea ne in haɗo miki kin ji?" Rahinat ta ɓata fuska ta ce, "Ni ba na sha." "Haba, ki daure kin ji?" Rahinat ta yamutse fuska ta ce, "To ka haɗo min tea da Indomie ruwa-ruwa, shi nake so." "Kwai fa, ban da shi?" Ta ce, "Har da shi, amma soya man za ka yi." Sai a lokacin ya Maji ta yi murmushi mai bayyanar da haƙori ya ce, "Wannan ciwon naki har da son daɗi." Juyar da kanta ta yi gefe tana murmushi, ganin bata sake cewa komai ba. Ya sa ya Maji ta miƙe tsaye ya ce, "Bari in je in haɗo miki kici kafin Dr. Rashid ɗin ya zo ko?" Rahinat ta gyaɗa kanta alaman ta ji. Abdulmajid ya tashi ya nufi ƙofar fita, yana fita iske Affan har ya yi bacci a zaune. Isowa ya yi wurinsa ya sanya hannu ya kai sa ɗakinsa, yana shiga ya cire masa tufafi direct toilet ya wuce da shi ya masa wanka. Yana kammala yi masa wanka, ya ɗauro sa a toilet ya ɗauko sa ya shigo da shi cikin ɗaki. Ya shafe masa jikinsa da mai. Ciro masa tufafi ya yi a wardrobe sannan ya sanya masa ya shimfiɗe sa, lulluɓe sai da blanket. Ya rage masa ƙarfin esin ya fito daga cikin ɗakin. Abdulmajid ya shiga kicin ya ɗauro Indomie a saman gas cooker. Jijjigen kayan miya yayi ya sanya a cikin Indomie yana juyawa cike da ƙwarewa. Bayan mintuna kaɗan Indomie ya dafu, ya sauke ta da barinta ta yi ruwa-ruwa. Ƙwai ya soya mata, ya kama ƙamshi ta ko'ina a cikin gidan. Ya kammala ya juya a plate, sauran kuwa ya ajiye wa Affan cikin ƙaramar koda. Ɗaukar kulan ya kai saman dining table ya ajiye wa Affan, sannan ya ɗauko na plate ɗin ya wuce da shi ɗakin Rahinat. Shiga yayi da sallama, Rahinat ta amsa masa a ƙasan zuciyarta. Shigowa ya ajiye plate ɗin a gefen gadon. Hawa yayi ya taimaka mata tashi zaune, sannan ya ɗauko plate ɗin Indomie ya ajiye a gabanta. Freezer da ke cikin ɗakin ya nufa ya ɗauko mata swan water da kofi ya iso gare ta. Gani yayi har yanzu bata fara ci ba, dole ya tattara hannun rigansa ya fara ɗiba yana sanya mata a cikin baki, a hankali take taunawa.
Kamar dai ranta baya so, haka nan take ci. Haka ya ci gaba da bata tana haɗewa kamar ta yi amai. Da ƙyar da lallashi ya samu ta ci fiye da rabin plate ɗin. Sannan ya tsaya ya mata ruwa a kofi ya bata ta sha. Abincin kuwa ya mayar da shi kicin ya dawo. Ya dawo ɗakin yana bata kulawa da tarairayarta kamar kwai ko in ce tangaras. Abdulmajid yana zaune yana fakon matansa, sai ga sallaman Dr. Rashid a cikin falon. Miƙewa ya da sauri nufi cikin falon tare da yi masa sallama. Yana zuwa suka yi musabaha da juna, sannan ya masa jagora wurin Rahinat kwance saman gado. Dr. Rashid ya yi mata aune-aune sannan ya rubuta mata magungunan da za a siyo mata. Sirinji da allura ya fitar domin ya yi mata. Nan da nan Rahinat ta rikice ta fara kukan tsoron allura da sagarci. Ya Majid ne ke lallashinta yana bata magana. Dakta ya karusa zai mata alluran ta kankame Majid tare da kwala ihu kamar wanda ya ce zai yanka naman jikinta. Ya Majid ne ya yi mata wayo ya rirriƙe ta, sannan dakta ya samu ya yi mata alluran da kyar, ana gamawa bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Dr. Rashid ya ja hannun Abdulmajid suka yo waje sannan ya dube sa ya ce, "Abokina, zazzaɓi da yawan damuwa da tunani ke damun matarka. Ya kamata ka tuntuɓe ta, ka ji me yake damunta. Sannan ka daina barinta ita kaɗai a cikin gidan, saboda haka na kawo tunani-tunani. Tana buƙatan kulawarka da wanda zai dinga ɗibe mata kewa a duk sanda baka nan." Insha Allahu zan ninka wurin ƙara bata kulawa Rashid, kuma ba zan ƙara barinta ita kaɗai a cikin gidan ba. Zan yi magana da Amina ta sa Luba ko Afra su dawo nan. Rashid ya ce wannan shawarar taka ta yi gaskiya saboda damuwa yana haifar da babbar illa a jikin ɗan adam. Saboda haka a kiyaye domin gujewa afkawa cikin wahala. Abdulmajid ya yi murmushi ya ce, godiya nake abokina, da yardan Allah za a kula sosai. Ya yi kyau eh, ni zan wuce ofis, Allah ya bata lafiya. Amin amin Rashid, na gode sosai, in ji Abdulmajid. Ka gode wa Allah, faɗan dokta. Musabaha suka yi da juna sannan dokta ya shige motarsa ya danna home. Mai gadi ya buɗe masa gate ɗin ya fice da sauri. Ya Majid kuwa ya juya cikin gidan ya nufi falo da sauri. Yana shiga bai tsaya ko ina ba ya wuce ɗakin Rahinat. Washe gari da safe bayan ya haɗa musu breakfast shi da kansa ya ba Rahinat ta ci kaɗan, sauran ta amayar da shi a ƙasa. Hankalin ya Majid ya ƙara tashi sosai, cikin dauriya ya yi wa Affan wanka, ya sanya direba ya kai sa gidan Ammi domin kada ya fahimci wani halin da ake ciki. Ya Majid kuwa ya komo ɗakin Rahinat kwacokum da zama. Tana ganin tahowarsa ta fara nishi da ƙarfi da ƙarfi, gabansa ya faɗi ras, hankalinsa ya dugunzuma sosai ya tashi. Da sauri ya isa wurinta ya rungume ta ya ce, sannan kin ji Rahinat, ki yi haƙuri, za ki samu sauƙi da yardan Allah. Cikin magagin ciwo, hawaye na gangarwa daga idanunta ta ce, Ya Majid, mutuwa zan yi, mutuwa zan yi, duk abin da na maka ka yafe min mijina. Saboda na san a yanzu ka tsane ni, ba ka so na. Ba ka so na saboda irin abubuwan da na dinga yi maka, wanda ni ba a san raina suka faru ba. Na san na yi kuskure da har abada ba zan taɓa daina da damarsa ba. Amma ina son ka sani duk ɗan adam ajizi ne mai aikata laifi ne. Ina son ka, ina ƙaunar ka mijina, domin kai ne kake min soyayyan gaskiya na har abada. Duk numfashin da zan fitar yayi Majid, da soyayyar ka nan kowa yake a cikin zuciyata fiye da misali, ina cikin ƙobar son ka. Duk soyayyar da na yi a baya na gano fake love ne nake yi wa MB. Amma soyayyar gaskiya sai kai yayana, saboda haka kafin in mutu in bar duniya ina son ka ƙara tabbatar min kana so na domin in mutu cikin farin ciki da samun cikar burina. Yaya Majid ya ƙara manna Rahinat a jikinsa yana zubar da hawayen tausayin kansa da tsananin ƙaunar da yake mata a cikin zuciyarsa. Cikin gegecewa da kalaman Rahinat da ban tsoro ya ce, kada ki mutu ki bar ni Rahinat, idan kika tafi kika bar ni, ni ma mutuwa zan yi. Ina mai ƙara tabbatar miki mutuwa zan yi in bi ki. Ki bari mu rayu da junanmu mu kasance na har abada. Wallahi rashin ki gare ni babban illa ce a rayuwata. Rahinat ki kasance jigon rayuwata kuma zuciyata. Sani idan babu ni, babu ke, idan babu ke, babu ni. Na rayu da soyayyarki tun ban san meye duniya ba. Sannan ki sani duk abin da kika yi min na yafe miki saboda tun farko ban riƙe laifinki a zuciyata ba. Rahinat, Allah ya jarabce ni da matsanaciyar soyayyanki wanda cire ta a lokaci guda abu ne mai matuƙar wahala. Ina son ki, ina son ki Rahinat. Soyayyar da nake miki ba zan taɓa iya kwatanta ta wata ƴa mace ba. Ina cikin jarabtan son ki. Auren mu mutuka raba ne takalmin kaza. Don Allah ki daina cewa zaki tafi ki bar ni matata. Ki tausaya wa rayuwar mu ni da Affan. Kada mu shiga cikin matsanancin rayuwa. Yana ƙarasa maganarsa ya ƙara fashewa da wani irin rikitaccen kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Yana mai ƙara jin tsantsan tausayin Rahina da tsantsan soyayyarta a cikin zuciyarsa. Ai ko dai na ƙara yarda da cewa da ake mata da miji sai Allah, duk wanda ya shiga tsakaninsu to shi zai ji kunya kuwa. To Allah ka bar mu da masu son mu domin ka. Mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu tsaya daga inda muka tsaya insha Allahu. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.